Mijinta ya yi aure, ya yi amarya, sai ta je ta tatso nonanta, sai ta je ta ba amaryar. Yaro zai shiga ɗakin amarya, ta ce dakata, ni wace ce? Ice matata ce. Ta ce to na shayar da amarya, yanzu ta zama 'yata. Haka haramun ne ka taɓa 'yar matarka ta shayarwa. Da haka daga nan sai ya tafi fatawa wajen sahabbai. Ya je wa sahabbai fatawa, kun ji wani ko yanzu kuke wasa da matarka sai ka tsotsi nonon matarka ka sha, to wannan nonon da ka sha matarka ta juye daga matarka ta koma baba ka, yanzu sai ka durƙusa ka ce baba ina kwana. Mazhaban na Aisha. Amma duk ragowar matan ajiya zai ya ce je kiki bashi nono. Tace matashi hadda gemu, ya ce hadda gemu, bashi nono. Wa ummahatukum allati arda'anakum. Saboda haka shikenan ta je ta bashi nono. To ya aka ba da nonon? Shi kuma Salim Maula Abi Huzaifa, shi Abu Huzaifa ya samu Salim yana yaro irin an wurgar da shi a hanya, sai ya ɗauke shi sai ya kawo matarsa. Ita kuma matarsa ba ta taɓa haihuwa ba. Sai ce to ga ɗana miki, ɗan ɗaki ake kira ko? Sai ta riƙe shi, ya girma, ta rene shi har ya girma. Duk a zamanin jahiliya ta mai da shi ɗanta na haihuwa. Sai aya ta sauka ta ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Sai aka daina kiran Salim ibn Abi Huzaifa. Ita ko matar ta rene shi da in ta tsufa ya taimaka mata. Sai ta ce ya Rasulallah, ni na reni Salim, gashi har ya zama gwanin Qur'ani, yanzu kuma gashi aya ta sauka ta ce ba ɗana ba ne, da haka ba zai iya shigowa ya min hidima yadda yake min ada ba, to ya za a yi? Sai annabi sai ya nuna mata ai dama ko ki haifi mutum ko ki sha da shi nono. Ta ce to yanzu ya za a yi? Yace je kiki ba shi nono. Ta ce matashi hadda gemu, ya ce hadda gemu, ba shi nono. Wa ummahatukum allati arda'anakum. Saboda haka shikenan ta je ta bashi nono. To ya aka ba da nonon? Wasu ka ce tatsowa ta yi ta bashi ya sha. Shikenan sai zama yanzu ana kiransa ɗanta na shayarwa. Amma kuma rada'atul kabir ya shigo. Shine za mu gani a Muwatta kalmar rada'atul kabir. Shin babban mutum idan ya sha nonon mace ta juye ta koma mahaifiyarsa ta shayarwa? To sai wata mata ta ɗauki wannan fiƙihun, yana na a cikin Muwaɗɗa. Mijinta ya yi aure ya yi amarya, sai ta je ta tatso nononta, sai ta je ta ba amaryar. Ya zo zai shiga ɗakin amarya, ta ce dakata, ni wace ce? Ice matata ce. Ta ce to na shayar da amarya, yanzu ta zama 'yata. Haka haramun ne ka taɓa 'yar matarka ta shayarwa. Da haka daga nan sai ya tafi fatawa wajen sahabbai. Ya je wa sahabbai fatawa, kun ji wani kuma makirci na mata. Na yi amarya, na gama shirin komai, zan shiga ɗakin amarya, ashe ta ba amaryar nono. Sai suka ce ai rada'atul kabir ta shafi mai matsala irin ta Salim ne, ba kowane babba ba ne. Sai idan yaro ya taso a gida, ya girma a gida, kuma lokaci yayi da za a hana shi shiga gidan, to sai in matar tana buƙatar ta ci gaba da hulɗa da shi, to sai ta ba shi nono. Akwai malamin da ya taɓa ɗaukan wannan matsalar, sai ya zama yana da rashin lafiya, kullum sai an masa allura. Sai aka tura wata nas ta dinga yi masa allura. Sai ya ce wa yarsa ta tatso nono ta ba nas ɗin. Yarsa aka je aka tatso nonon yarsa aka ba nas ɗin ta sha. Sai ce to daga yau nas ɗin nan ta zama ‘yata ta shayarwa, da haka za ta iya zuwa ko da wani lokaci ta tsira min allura, dan ta zama haramun a gare shi, tunda ta riga ta zama kamar yarsa ce ta haihuwa, yarsa ta shayarwa. Kaga fiqihun rada'atul kabir shine mazhaban Nana Aisha. A mazhaban Nana Aisha, ko yanzu kuke wasa da matarka sai ka tsotsi nonon matarka ka sha, to wannan nonon da ka sha matarka ta juye daga matarka ta koma baba ka, yanzu sai ka durƙusa ka ce baba ina kwana. Mazhaban Nana Aisha. Amma duk ragowar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su karɓi wannan mazhabar ta rada'atul kabir ba. Da haka Sheikhul Islam yake cewa mas'alar Salim mas'ala ce da take khas ga Salim da kuma mai halin irin na Salim. Kun ga duk waɗannan ƙadayar haka aka dinga warware su, saboda haka aka zo aka samu abin a cinkushe, haka ake zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya yana gyara mutane, yana gyara mutane sallallahu alaihi wasallam.